Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda amincewarsa ne da yardarsa suka haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana ta Lahadi, wacce take dacewa da nawa? Wacce take dacewa da 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1440 daidai, wanda yake dacewa da wato 3 ga watan 11 mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aikin da za mu gabatar a wannan masallaci ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da harshe na gaskiya, harshen da yake tsayuwa a iyakacin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani, ya ba mu ikon ɗaura mutane akan manhajin Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huwa alƙur'anul karim, wannan shine Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwana musulmai, wannan ita ce rana ta farko kuma shine darasi na farko a cikin wannan lokaci a wannan rana, wato a wannan rana kuma a cikin wannan daura, sabuwar daura kai da aka dawo da ita. Kuma kamar yadda muka yi bayani a wancan lokaci, da yardar Allah subhanahu wata'ala za mu gabatar da karatukan mu ne a wannan daurar, wadda ba mu san adadin watannin da za mu yi ba, amma dai muna fatan nan da wata 6 a ce an kammala. Ya kai ɗan uwa, ka daure ka jajirce a cinye wata 6 nan da kai. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa insha Allah za a gabatar da darussa ko kuma ƙadiyoyi guda huɗu a cikin wannan daurar. An gane ko? Duka waɗannan ƙadiyoyi guda huɗu da za a gabatar za su gudanu ne ƙarƙashin abin da ake cewa tauhidi. An gane? Ƙarƙashin abin da ake cewa me? Abin da ake cewa me? Ƙadiyya ta farko da za mu gabatar a cikin wannan daurar shine karatu akan addinin musulunci. Lallai addinin musulunci abu ne wanda yake maimaituwa a bakinmu, abu ne kuma wanda muke jin shi wato a jinin jikinmu. Amma yaya yake a karance, a addinance, a cikin Alkur'ani, ba kowa ne ya sani ba. An fahimta ko? Wannan ne ya sa ya wato wannan ne ya wajabta mana ɗauko wannan ƙadiyyar mu karantar da ita. An fahimta ko? Saboda haka kun muka ce ƙadiyya ta biyu shine mai karatu akan imani. An gane? Ƙadiyya ta uku shine karatu akan menene shirka ko? Tunda mun yi musulunci, to ya kamata kuma mu yi shirka. Karatu na huɗu shine za mu yi karatu akan kafirci, wanda shine kishiya ta imani. An gane ko? Shine kishiya ta me? To karatun da za mu fara da shi shine karatu akan addinin musulunci. An fahimta ko? Cikin waɗannan karatu, wato wannan karatu, wannan qadiyya ta addinin musulunci, mun tanadi alal aqalli darussa guda 14. An gane ko? Darasi na farko za mu yi karatu ne akan yardajjen addini a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kamar yadda aka sani cewa addini wani abu ne wanda yake kamar, alal misali, mu kalli tsari don kowa ya fahimta, tsarin siyasa alal misali. Siyasa, eh, lallai sunanta siyasa ko? Siyasa sunanta siyasa, amma zai yiwu mutum ya yi takara da siyasar kaɗai ba jam'iyya? Zai yi mutum ya yi takara da siyasar kaɗai ba jam'iyya? Zai yi? Zai yi? Ba zai yiwu ba. Dole sai ya yi mai, sai ya fake da jam'iyya ko? Jam'iyya mai suna, dole ne haka haka addini yake. Allah subhanahu wata'ala ya halitta mutane, kuma mutanen nan suna yin bauta. Bautan nan, dukkanin mai bauta sunan shi mai, da mai bautar rana, da mai bautar gunki, da mai bautar kowa, sunan shi mai ibada. Me yake yi? Me yake yi? Ibada yake yi ko? So amma ibadar za ta karɓi babu addini?
To shi addinin wani irin addini Allah ya amince a wannan ibadar ƙarƙashinsa? Wannan shine karatunmu na yau. An fahimta ko? Shine karatunmu na farko akan me? Akan ka wato addinin da Allah ya amince wato a yi masa ibada ƙarƙashinsa. Ina fata an fahimci wannan. Sannan wato darasi na biyu a cikin wannan dai qadiyya shine menene ma'anar musulunci din, tunda an ce musulunci zami ko? To menene ma'anar musulunci din a luggar larabci, sannan menene ma'anar musulunci din a shari'ance, ai a cikin alkur'ani mai girma. An gane ko? Sannan darasi na uku shine to idan mun gano musuluncin a luggar larabci, mun gane musuluncin a shari'a, to ni yanzu ba musulmi ba ne, so nake na shiga cikin musulunci ko? So nake na shiga cikin musulunci, to yanzu yaya zan yi? Wannan shine karatunmu na uku. An fahimta ko? Sannan idan na zo ka darasi na huɗu, in na zo shiga musuluncin, waɗanne kalmomi ne, wanne aiki zan yi don ya tabbatar da cewa ni ɗin na zama musulmi? Wannan shine karatunmu na huɗu. Sannan abu na biyar shine idan mun gano kalmar da ake faɗa yayin shiga cikin musulunci, kalmar nan akan cewa kuma ashhadu Allah ilaha illallah ko? To idan mun gano.